أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da bayani akan abin da ke faruwa a garin Kano tun bayan fitowan ɗaya daga cikin malaman Izala ko Salafiya ko Wahabiya da munanan maganganunsa gunda yake inkarin an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kwalli da kaciya, sai ya ce ai idan haihuwa da kwalli ne ma ana haifan tumaki da kwalli, kuma ana haifan 'ya'yan arna da kaciya, kamar yadda muka danna a baya kuma kamar yadda za mu sake dannawa ku sake ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifar su da wannan.
To wannan magana tasa kuskure yayi su'ul adabi ga manzon rahama alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda muka taɓa dannawa a baya, malaminsa yana nuna cewa ba a kwatancen wani da manzon Allah, sai gashi shi kuma yayi kwatancen 'ya'yan arna da kuma kwatancen tumaki da manzon rahama alaihi salatu wassalam. To bayan nan ne fa sai aka shirya kwamiti na shura wadda za a binciki al'amarin nasa. Kwatsam a wani taro sai mataimakin gwamna ya fito ya yi magana, gunda ya nuna cewa sun fahimci a shari'ar da ta gabata gwamnatin da ta wuce ta sanya siyasa, kamar yadda za mu ji ya ce.
Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana kowa ya ji. Kuma abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
To bayan wannan magana nasa ne sai aka samu wasu matasan Izala suka yi ƙungiya, suka yi gangami, suka zo wai suka yi press conference gunda suka nuna maganganun nasa bai dace ba kuma kuskure ne ya faɗa, kamar yadda za mu ji sun ci.
Inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abdul Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna tana da babbar illa. Don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma.
To don mu tabbatar muku da cewa ba fa shi kaɗai ke da wannan ra'ayin ba, hatta wasu daga cikinku salafawa suna da irin wannan ra'ayi, bari mu gayyaci marigayi Dr. Idris Abdulaziz don ya zo ya tabbatar muku da cewa a al'amarin Ganduje da Sheikh Abdul Jabbar fa akwai siyasa, kamar yadda za mu ji.
Me yasa lokacin da matsalar Abdul Jabbar tun kafin ma fara muƙabalan da na ji kes ɗin, da je da abin a nan ne huɗu ba. Nace kai akwai fa siyasa ciki. 'Yan siyasa na ba su ma san annabin ba balle su yi kishin sa. An dai fake da shi ne kawai.
To bari mu gayyaci Gandujen shi da kansa ya faɗi maganganu ku ji. Za ku ji maganganun nasa suna cike da siyasa kamar haka.
Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta. Ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukan matakai, ta fara fa nace. Muna gode maku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta.
Ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu, domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya yi shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis ɗin nan ya je an tai masa tafi. Saboda haka sauran al'umma sai su ce, a wanda ake wa tafi ai yayi abin kirki. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri ya zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce da ku kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka masu addu'a su yi addu'a, matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi, ga irin shigarsa, saura kana ce Allah ne.
To a maganganunsa akwai siyasa, akwai cewa a wani gari an bar wani ya girma, mu ba za mu bari a nan mutum ya girma ba. Wannan siyasa ce, wannan ta nuna akwai ƙiyayya da gaba, kuma ya ma haɗa har da saɓo gun da yake nuna cewa wai Malam Abdul Jabbar ya yi shiga ya tara mutane, ya wuce sahabbai, har ya wuce annabi ma, yanzu ya doshi Allah. Wannan ba ƙaramin saɓo ba ne. Kuma wannan mutumin ne wai jagoran cewa an zagi annabi. Saboda haka siyasa ce ta sa aka yi wannan, kuma wannan mummunar siyasa ce. Amma in kuna ga ba siyasa ba ne, to muna roƙon gwamnatin jihar Kano da ta ɗabbaƙa irin abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar a kan shi Abubakar Lawal Triumph. Me nake nufi? Mun san minti 10 aka bashi, shi ma a bashi minti 10. Sannan kuma in aka zo kalmar da ya faɗi cewa ‘ya'yan arna da ‘ya'yan tumakai, sai ya nuna waɗannan kalmomi. Domin abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar kenan, nuna kalman bunsuru. So shi ma sai ya nuna kalman ‘ya'yan arna, kuma sai ya nuna kalman tumakai. Wannan shine irin adalcin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar. In na ce adalci a wurin irin su Lawal ɗin adalci aka yi, to irin wannan ne mu ma muke so, amma tunda adalci ne. Sannan za ka ga wasu sun fito suna ta cika baki, suna nuna ahalin sunna su fito su yi zaɓe kaza da kaza da kaza kamar haka.
Ina kira da dukkan ahalus sunna, ba wani abu ne ija mana cin kashin nan ba, gani aka yi kamar minority ne mu. Ku fita ku yi ƙuri'a, ku fita ku yi ƙuri'a, ku fito da ƙuri'unku fili a gansu, ba a ƙare mana cin kashi ba. Ku fito da ƙuri'unku, lokaci ya taho gangara, ayyaman ne a gare su mai ma'adudat. Ku je ku yi ƙuri'a, ku bar matanku su yi ƙuri'a. An gane? Ku bar matanku su yi ƙuri'a, ku bar matasa su je su yi ƙuri'a.
Domin lokaci ya zo na nuna 'yancin sunnar Annabi Muhammadu, na nuna martabar Annabi Muhammadu, na nuna masu ƙaunar Annabi Muhammadu su ne da cewa kuma ku jira malamanku.
To gaskiya kuna daɗa nuna kanku. Yanzu a tunaninku, idan ahalus sunna ko 'yan izala duka suka fito suka yi zaɓe, su kuma masoya annabi waɗanda suka jawo shin abin da aka yi ma annabi daga ɗariƙan Tijjaniya zuwa Ƙadiriya zuwa Shi'a zuwa sauran ɗariƙu suka fito, anya za a ji ƙamshin 'yan izala ko salafiya? Ba za a ji ƙamshinsu ba. Ba ku da yawan da ta kai da za ku yi irin waɗannan maganganu. Sannan daɗin daɗawa, shi abban ya sani ai mafiya yawan izala ba shi suka yi ba. Su Lawal Triumph ne ai, Ganduje suka yi. Waɗanda suka yi shi har ya kai ga cin nasara su ne dai ɗaliban Malam Abdul Jabbar. Wannan shine tabbataccen lamari wadda ba mai kokonto ko shakka a kai. Walil kalami tatimma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.